Wannan C ce, sannan kuma K ce a Turanci. Ta ya ake gane nan gurin K ce, nan kuma C ce? Misali, duk inda muka ga C a Turanci, in dai wannan C ɗin ba ta da wasali, mafi yawa a Turanci furucinta a K yake. Misali, ga sunan wannan bankin. Me sunan wannan bankin? Wasu suna cewa Access, to ba Access ba ne, Access ne, access, access. Wannan fa accident, accident. Idan muka duba C ɗin farko ba ta da wasali a kalmar access, to ta farko tana nan a furucin a matsayin ak, ak, ta gaban ita ce cess. Wannan muna gabatar muku da ajin koyon Turanci, akwai aji na online, akwai makaranta idan mutum a Kano yake. Ajin koyon Turanci tun daga matakin ABCD har zuwa ga kan public speaking. Sannan muna da ajin koyon karatu da rubutu ga wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba da Hausa ma, shi ma muna koyarwa. Ga numban waya kamar haka: 09011570863, sannan 09011570863. An gani? To za a iya min magana ta WhatsApp, za kuma a iya kira na, za a iya min DM ma ta kan TikTok ɗin, sai mu yi magana da mutum insha Allah. Duk wanda da yake son shiga. Kuma accident ba accident ba, accident. Ita ma muka duba wannan za mu ga C ɗin farko ba ta da wasali, to furucinta yana nan a K, amma ta biyu fa furucinta yana nan a C saboda I ne a gabanta. An gane? To duk inda muka ga C C guda biyu, mafi yawa a Turanci wannan C ɗin ta farko in dai ba ta da wasali, furucinta yana nan a K. Shine kamar misali a ce access, accident, acceleration, success, coccygeal. An gani? To wannan da wannan ana gane cewa wannan C ɗin a nan a K take ko kuwa a C take. Mun zo muna karanta za mu ce A B C, amma kuma muka ga wannan kalmar sai mu ce mata ka, ka. To ta yaya za mu gane nan gurin a C take ko nan gurin a K take? Na farko, in dai muka ga C a Turanci sannan a gabanta aka samu A, wannan C ɗin mafi yawan kalmomin Turanci da suke zuwa da CA, wannan CA ɗin furucinta yana nan a matsayin K ne. Misali kamar a ce wannan case, kamar a ce wannan cage, kamar a ce wannan call, an gani? To misali, sannan idan muka ga C da O, mafi yawan C ɗin nan a Turanci, in dai O ne ya zo a gaban C, wannan C ɗin furucinta a K yake. Misali kamar a ce company, misali kamar a ce account. C ta farko K ce, C ta biyu ma K ce, saboda me a gabanta O ne, to ita ma tana nan account. An gani? Accommodation, accommodation, ita ma muka duba C ɗin O ne a gabanta. Haka computer, computer, ita ma muka duba za mu ga O ne a gabanta. To muka ga C da O, wannan C ɗin mafi yawan kalmomin Turanci tana furucinta a K yake. Sannan muka ga C muka ga U, wannan C ɗin ita ma mafi yawan kalmomin Turanci furucinta a K yake. Misali kamar a ce wannan kalmar custom, misali kamar a ce wannan accusation, accusation, misali kamar a ce wannan kalmar cucumber, cucumber, cucumber. To in dai muka ga U a gaban C, wannan C ɗin ita ma furucinta mafi yawa a K yake. An gani? Idan muka ga C ba wasali, furucinta a K yake. Idan muka ga A a gaban C, mafi yawa a Turanci furucinta a K yake. Idan muka ga U a gaban C, mafi yawa furucinta a K yake. Idan muka ga O a gaban C, mafi yawan kalmomin Turanci furucinsu a K yake. An gani? To sai inda za mu riƙa samun C a matsayin C. Misali, idan muka ga I a gaban C, wannan C ɗin furucinta a K yake. Misalin da muka fara bayarwa na accident. Idan muka duba accident, C ta farko ba ta da wasali, mun ce furucinta yana nan a K, amma C ta biyu tana da wasali. Wasalin me a gabanta? I ne. To wannan I ɗin ya mai da ita tana nan a furucinta na C, ba za ta koma K ba. To in dai muka ga I a gaban C, wannan C ɗin furucinta yana nan a K ba a C ba. An fahimta? I yana furucinta yana nan a C ba a K ba. Shine misali kamar a ce city, civic, civil, accident. An gani? Sannan abu na biyu, idan muka ga E a gaban C, wannan C ɗin furucinta yana nan a C ɗinta, ba ta komawa Turanci, ba ta komawa K. Sai dai akwai kalma ɗaya, misali kamar wannan soccer, soccer. Amma ni banda wannan kalmar ma ban san wata kalma wacce take da C da E amma furucinta yake a K ba. An gane? Duk inda muka ganta, mafi yawan kalmomin Turanci a C take. Misali a ce center, cement, Central. Shi sa wannan misalin da muka bayar da kalman access. Access, in muka duba C ta farko ba ta da wasali, furucinta yana nan a K, amma ta biyu ba furucin E ne a gaban C ɗin. To wannan C ɗin furucinta yana nan a C, ba a K ba. Shi yasa access haka furucin kalma yake. An gane? Central, center. An fahimta? Sannan abu na gaba, idan muka ga Y a gaban C, wannan C ɗin ita ma furucinta yana nan a C ɗinta, ba ta canzawa, ba za ta koma K ba. Misali a ce cycle, bicycle, motorcycle, cyclist. An gani? Coccygeal. C C ne guda biyu a nan, amma C ta farko saboda ba ta da wasali K ce, cock. Amma C ta gaba fa, saboda akwai Y a gabanta, tana Y a gabanta, furucinta yana nan a C, shine coccygeal. An fahimta? Allah ya ba mu sa'a.